Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu girma, huɗuban mu a yau akan wasu darussa wadda ake ɗauka a cikin Ƙur'ani mai girma na kissosin Alƙur'ani mai girma. Akwai kissosi da yawa a cikin Alƙur'ani. Kissosi ne na gaskiya, ba tatsuniya ne ba. Duk kissa a cikin Alƙur'ani mai girma akwai darussan da mumini ya kamata ya ɗauka a ciki. Domin duk bala'i da za a shiga a yau da wahalhalu da tashin hankali, an riga an shige shi tun can baya kafin yau. Saboda haka sai Allah ya ba da wa'annan kissosin ga al'umman Annabi Muhammad saboda su ɗauki wa'annan darussa su yi amfani da su. Daga ciki kissan Yusuf alaihi salatu wasalam, annabi dan annabi, jikan annabi, matsayinsa babba ne Yusuf alaihi salatu wasalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kissosinsa da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Sai kuma aka sanya sura ta musamman akan Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda al'umma su karanci wannan kissan, su ɗauki darasi. Shi ya fi a dinga karanta kissosi, ana kissosin ƙarya a rediyo ko TV, ana rikitar da hankulan yara da ma manya wani lokaci. Kissosi masu tsafta su ne wadda ake samu a cikin Alkur'ani mai girma, wadda ke ba tatsuniya ne ba. Annabi Yusuf ya tashi a gida wadda 'yan uwansa 'yan uba suka dinga ƙulla mashi hasada, hasada daban-daban. Kai ƙarshe suka ce a kashe Yusuf kawai. Wasu suka ce a jefa shi a rijiya saboda hasada. To ka sani musulmi, hasada ba taka ce ba, domin duk hasada da zaka wa wani ba za ka rage mashi abin da Allah ta'ala ya rubuta masa ba, sai dai ka mutu da hasada kai. Hasada yana ɗaya daga cikin munanan kaba'irai wadda ba su da wani fa'ida. Mai zina in ya zina ya ji daɗin zinansa a lokacin. Mashayin giya in ya sha ya ɗan tambailansa ya ɗan more abin da ya more a nan hankalinsa. Wanda ya saci kuɗin gwamnati ko kuɗin wani ya mori kuɗin ko da ba za su daɗe ba. Amma mai hasada babu abin da ya samu, babu ko ɗaya, sai ma wahal da huhunsa da ya yi. Domin a likitance yanzu ya tabbata idan kana wahal da huhun kirjinka da wahala sai ka samu wato ainihin ciwo na hawan jini saboda hasada. Allah ta'ala ya hana hasada, domin duk wanda zaka wa hasada ba za ka hana shi isa wajen ba, sai dai ka wahala. Kuma galibi wanda suke hasada ba sa iya faɗi cewa su 'yan hasada, ba sa samun kowane irin lada, sai bala'i a tare da su. Shi yasa duk hasadan da aka wa Yusuf bai hana kai shi inda Allah ta'ala ya rubuta masa ba. Ƙarshe suka ce a kashe shi, aka je aka jefa shi a rijiya. Kaga ibtila'i, yana cikin tsanani, yana cikin wahala. Shi yasa duk wahalar da muke ciki a yau, mu koma ga Allah, Allah ta'ala zai mana mafita. Allah ya yi wa da yawa, kuma mu ma zai mana, za mu samu sauƙi. Da aka zo aka ba wa babansa labari, daman bai so a tafi da shi ba, ya ce bai so a tafi da shi a ce kura ta cinye shi. Haka ɗin ko aka yi, aka ce ai kura ce ta cinye shi. Da yake annabin Allah ne, ya san ƙarya ne. Har ya makanta saboda son Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya kuma yarda da Allah, duk komai aka yi mashi Allah yake cewa. Ƙarshe Yusuf ya fita, ya faɗa babban gida. A can first lady ta neme shi da alfasha, ya ƙi yadda, ta ƙulla masa sharri. Ƙarshe aka sa shi a kurkuku. Sai ga Yusuf a kurkuku, a cikin ruwa da a kogi, a cikin rijiya, ga shi ya fito kuma ya faɗa kurkuku, duk ba a laifinsa ba. Shi yasa idan kana alkhairi, kana tsaye kan gaskiya, ko da Allah ya jarrabe ka, ka yarda jarrabawan Allah, ɗaukaka ce za ta zamanto duniya da kuma lahira. Annabi Yusuf ya yarda da kurkuku, yana ciki ya fassara mafarki da aka kasa fassarawa. Sarki ya ce a kirawo shi, ya zo wajen sarki. Sarki ya aminta da shi, ya ce to a bani amanan dukiyan ƙasa zan riƙe. Ai baka suka ce a'a ba, domin yana da ilimin, ya faɗi, yana da ilimin abun, kuma shi mai kiyayewa ne, ba mai ɓarna ne ba, ba ɓarawo ne ba, ba mai neman mata ne shi ba. Mutum ne wanda yake da alaƙa da Allah kai tsaye. Saboda haka sarki ya bashi, ya riƙe taskan ƙasa ga baki ɗaya tana hannun Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kaga wanda aka jefa a rijiya, wanda aka sa a kurkuku, sai gashi yanzu ya zama to basarake. In Allah ya rubuta maka, babu wanda ya sai hana, babu shi. Maƙiyinka ba zai hana ba, masoyinka ba zai iya baka ba.
Haka take a rayuwar Yusuf alaihi salatu wasalam. Saboda haka da aka bayar shi ga 'yan uwansa suna cikin baƙin talauci da rashi, kamar yadda muke ciki a yau wurare da dama, da rashin aminci, rashin nutsuwa. Sun zo neman abin da za a ci a gida, tafiya ba iyaka, sai ga Yusuf ya gansu ya gane su. Yana cikin daula, yana cikin ni'ima, ba a gane shi. Daman Allah ya Yusuf alaihi salatu kyakkyawan mutum, kyakkyawan mutum Allah ya shi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ba su iya gane shi ba, amma ya gane su. Aka yi masu awu. Annabi Yusuf ya ce a masu ƙari. Suka tafi, ya ce ku taho mini dan uwanku, ba dan uwansa, dan uwanku, in kuna son a ƙara muku wannan irin awu. Da suka je suka samu an ƙari, an yi ƙari. Suka samu babansu suka ce a bar su tafi da dan uwansu domin an buƙaci haka, da yake mai imani ne. Yakubu alaihi salatu wasalam imani ne da shi. Ya ce ku je da shi, amma tsakanina da ku Allah. Aka yi alkawari. Suka tafi, suka je, sai ga Yusuf an shiga, sai ga Yusuf ya ga dan uwansa, sai ga Yusuf ya gaya mai a sirrance cewa ni ne dan uwanka Yusuf. Duk abin da suke kulla mana Allah ta'ala ya ɗaukaka mu. Saboda haka Yusuf ya kulla dan ya samu kaninsa ya riƙe shi. Ya ce da su an yi sata, aka yi shela, aka baje kolin kayansu, aka ga abun awu na sarki a cikin kayan kanin Yusuf alaihi salatu wasalam. Suka ce to ai mu, ai in sata yayi, daman dan uwansa yayi sata. In yasrik faqad sarqa akun lahu min qablu wa asarraha Yusuf fi nafsi wa lan yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lam bima tasifun. Yusuf babban mutum ne. Suka ce in yayi sata, yayansa ma yayi barawo ne, shi ma yayansa yayi sata, kuma ga Yusuf, kuma da Yusuf yayi. In kai ne ya za ka yi? Ai sai ku je, ko ba fili a kuje sai an kai su wani kurkuku, ba inda za su kwana. Sharri sun yi wa Yusuf, sun yi wa Yusuf, kuma yanzu suna wa kaninsa, kuma suna tuna cewa wai su Yusuf shi ma yayi sata, ya ɓoye a ransa. Haka mai imani yake. Imani tana sa mutum ya aikata abin da ɗan adam wanda baya da imani ba zai iya ba. Ya ce Allah ya maida muku sharrinku. Ya riƙe kaninsa, suka yi, suka yi a tafi da shi, suka yi, suka ce su bar mutum ɗaya. Ya ce a wadda muka samu kayan mu wajensa shi za mu riƙe. Babban yayansu da yake ya soma hankali ya ce shi ba zai tafi ba, domin alkawarin da aka kulla da baba, ni zan tsaya a nan, ku je ku gaya baba abin da ya faru. Suka je suka gaya wa dattijo da ke annabin Allah ne mai imani, bai yadda ba, bai yadda ba, saboda ya san halin kanin Yusuf alaihi salatu wasalam. Ya ce bal sawwala lakum anfusukum amra fa sabrun jamil, haƙuri dai, asallahu an ya'tani bihin jami'a. Ina addu'a Allah ya dawo min da su. Addu'a a kowane yanayi kai addu'a. Yusuf babu, dan uwan Yusuf babu, amma yana addu'a, yana da kuma yaƙini. Mu wani lokaci muna addu'an ba ma kawo, ba ma hararo ma cewa ya tabbata. Yana da yaƙinin Yusuf zai dawo da ɗan uwan Yusuf duk da wannan sharrin. Saboda haka aka kwan biyu, ya ce kai ku je ku nemo Yusuf da ɗan uwansa. Suka je suka ce wa Annabi Yusuf, ba su ma san shi ne. Suka ce muna cikin garari, muna cikin wahala, kamar dai Najeriya yanzu misali, muna cikin garari, muna cikin wahala, muna cikin kaza, muna cikin kaza, ka taimaka mana. Ya ce kun tuna abin da kowa Yusuf da ɗan uwansa alhali kuna jahilai? Suka ce kai ne Yusuf? A anta Yusuf? Kala ana Yusuf. Ya ce ni ne Yusuf. Dole su shiga taitayensu. Ni ne Yusuf. Kad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajral muslimin. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya haƙuri, Allah baya tawaye ayyukansa. Wallahi ko yau musulman Najeriya suka rungumi takwa da haƙuri, Allah zai masanya mana da duk abin da shine alkhairin duniya gabanin ma ko mu je lahira. Saboda ƙofa a buɗe take ga mumini. Allah ta'ala babu shamaki tsakanin saboda musulmi. Yusuf alaihi salatu wasallam ya gaya masu wannan, suka yi nadama, suka nemi ya yafe musu, ya ce na yafe muku, na yafe muku a take. Wani in kun yi fada da shi ka ba shi haƙuri sai ce ba zai yafe ba sai lahira. Lahiran gidanku ne, ka san me za a can gidan? Yusuf take ce ya yafe musu, ya yafe. Ya ce ga ma wannan riga ta kuje ku jefa a fuskan mahaifina don ya makanta, ganinsa zai dawo, ganinsa zai dawo. Aka ce ana barin wajen, Ana barin wajen, baban Yusuf alaihi salatu wasallam ya ce, da ba dan za ku ƙaryata ni ba, ina jin kanshin Yusuf ba. Saboda suna da imani, suna da alaka da Allah, sun riƙe Allah kankan. Sai suka mashi dariya wanda suke wajen. Yusuf tun yaushe labarin sai kare. Sai gashi an zo da rigan Yusuf, an jefa mai a fuska, idonsa ya dawo yana gani. Ya ce, ban ba ku labari ba cewa ina sane da abin da ku ba ku sani ba? Sai aka tattara kaya, daman ba kayan, ana cikin yunwa, ana cikin bala'i. Sai garin Yusuf alaihi salatu wasalam, sai ga sun iso, duk zuriyarsu Yusuf ya ce a kawo su, da kunne da jika da kowa, saboda yana cikin daula, yana cikin mulki, ya amfanar da jama'ansa. Suka shigo, suka sha daula. Daga shigowansu ya gaya mahaifinsa da mahaifiyarsa, wannan mafarki ne, fassarar mafarkin da na gaya maka baba, Allah ya tabbatar da wannan mafarkin. Suka shiga fada. Yusuf alaihi salatu wasalam babban mutum ne, karimi ne, babba ba a jiki ne ba, ko a yawan karatu ko a yawan kuɗi, a babban mu'amala ne da mutane, mu'amala wadda ya fi kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mafi kyawun ɗabi'a. Babba ne Yusuf alaihi salatu wasalam, babba ne Yusuf, kuma mai yawan addu'a ne. Take addu'a, ya ce, ya Ubangiji, ka bani mulki. Ba a baka mulki ka dinga hura hanci ba, kana jin kafi kowa, kana jin ba za a gyara maka ba, kana jin sai abin da ka ga dama. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kasance mai saukan, mai kankan da kai. Ya ce, ya Ubangiji, kai ka bani mulki, rabbi kad ataitani minal mulk. Bangaren mulki, duk wanda ga an ba mulki, dan dan aka san mashi, an san mashi wurin mulkin, an san mashi lokacin mulkin. Shi yasa Annabi Yusuf ya faɗa haka, ya ce, rabbi kad ataitani minal mulki. Mulki na gaskiya na hakika yana wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Amma duk wanda aka san mashi to ya hattara, domin an san mashi wani bala'i ne wanda idan bai hattara ba tun a duniya zai rasa girmansa, gobe kiyama kuma abin ya fi muni. Kuma ka sanar da ni ilimin mafarki, kai kake da sammai da ƙasa naka ne, kirkiran ka ne, kai ne waliyina a duniya da lahira. Allah ka ɗauki raina ina musulmi, Allah ka sadanya ni da bayinka salihai. Haka Yusuf alaihi salatu wasallam ya faɗi. Yan uwa masu girma, darussa da yawa a cikin Alkur'ani mu dinga ɗaukan su, domin in kana cikin walwala akwai darussa, in kana cikin wahala akwai darussa, in kana kurkuku akwai darussa, in duk abin da kake ciki akwai darussa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah bai bar Qur'ani face ya mana bayanin komai. Saboda haka 'yan Najeriya, musamman musulmai, mu yi haƙuri da yanayin da muke ciki, mu tsoron Allah, mu yi haƙuri, mu yi addu'a. Nan gaba ba nisa Allah tabaraka wa ta'ala zai mana fitan dukkan abin da yake zamantowa bala'i gare mu. Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo mana saukin sa.